Mai saurare, Assalamu alaikum. Muna nan dai a cikin ci gaba da karanto muku littafin Matar Ahmad ta cikin wannan tasha mai suna Hausa Bakwai, inda za mu tashi a kashi na 11. Ba ta son ta nuna tana maraba da zuwansa, duk maganar da yake yi tana jinsa, amma ta yi masa shiru ta ƙi cewa komai. Wani irin sanyi ta je na ratsa ilahirin jikinta, yau ta zo mata da abubuwa masu tarin yawa, ciki har da zuwan Ahmad. Ko da bai nuna yana son ta ba, zuwansa kaɗai ya jiyar da ita farin ciki mara misaltuwa. Amma duk da haka a tsoro ciki take da shi, dauriya ce kawai irin nata. Miƙewa ta sake yi da ta bar gurin. Ya fisgo hannunta ta faɗo jikinsa, a tsawace ya ce, "Wai me hakan ne ke kam? Sai wani binki nake yi kina wani shashshare ni, me yake nufi da ni?" Muryar ta tamkar mai shirin zub da hawaye ta ce, "To ni me nawa ni kam? In ba dai kana son ka takura wa rayuwata ba ne." Tana son yi masa tsiwa sosai kamar yadda ta saba yi a da, amma tsoro ya hana ta aikata hakan. Don ta san bata cikin duniyar sa, wanda ita a halin yanzu take jin wata irin masifaffiyar ƙaunarsa. Bata ƙi a ce sun kasance a tare da shi ba muddin tana da rai. Tana son shi har bata san yadda za ta iya misaltawa ba. Ji ta ya sake matse ta a ƙirjinsa yana shinshina wuyanta, jikinta ya ɗaukar ma ta ce, "Ka bari, bana son abin da kake min." Ya ce, "Ke ni fa ban gane abin da ke nufi ba, me ba kya so ɗin?" Cikin in'ina ta ce, "Ni ka rabu da ni kawai, ka daina haɗa jikinka da nawa." Ya yi sororo yana kallon ta sannan ya ce da ita, "Saboda me?" "Saboda bana son, bana so kawai." Ya ce, "To wallahi biki isa ba, dan kyauta aka bani auren ki na yi. Sai da na biya sadaki, don haka babu ta yadda zaki hana ni taɓa jikinki domin halali na ne. Ko da kika ga ina miƙa ƙafa, na yi haka ne saboda rashin sanin matsayin aurenmu." Bai tsaya jin abin da za ta sake cewa ba, ya soma romancing ɗin jikinta cikin zafi-zafi. Ita kam tana bige-bige duk inda hannun shi ya taɓa jikinta da furta kalmar ba ta so. Duk yadda ya so Rabi'a ta saki jikinta da shi, ƙi ta yi, ta ƙi yarda. Haka suka kasance da junansu tsawon lokaci yana naniƙe da ita. Duk inda ta yi a cikin gidan Ahmad na biye da ita, yana susuta mata jiki da salansa. Ko gurin bacci ma da ta ce ya je falo ya kwanta, harara ya zabga mata ya ce, "A nan ɗin cinye ki zan yi ne?" Tare suka kwana tana manne da jikinsa. Duk yadda ta so ta hana shi taɓa jikinta hakan bai kasantu ba, don Ahmad ƙin yarda yi. Da hakan kwana yana lugudar jikinta har bacci ya ɗauke shi. Hannun shi na zagaye da saman ƙirjinta har washe gari manne yake da ita, baya son dukkan abin da zai yi separating nasu. Haka ya dinga liƙe mata har ta soma sakin jikinta da shi. Wasu wasa yau kusan kwanan Ahmad 5 a gidan daga Rabi'a sai shi, sosai ta saki jikinta da shi. Ahmad kwance a kan gadon yayin da Rabi'a ke tsaye gaban miro. Fitowar ta kenan daga bathroom, sanye take cikin doguwar riga, ba wani kwalliya ta yi ba, ba fauda kawai ta shafa fuskarta. Sannan ta soma ƙoƙarin tufke gashin kanta da ribon. Ta cikin miro ta hango Ahmad ya kafe ta da idanunsa. Yana binta da wani irin kallo, gashi dai ba wani kwalliya ta ba amma ta yi masifar kyawu. Harara ta sakar masa da cikin miro ɗin ta ce, "Kallon fa na menene, angon Khadija?" Ya yi murmushi ya miƙo mata hannunsa alamun ta zo gare shi, ta nuke kafaɗarta, ya ɗan miƙe zaune ya fisgo ta ta faɗo jikinsa ya soma susuta ta ta ko'ina sannan ya ce, "Kin kyau sosai." Ta taɓa baki kawai ta ce, "Har na kai amaryarka?" Sarai ya ji abin da ta ce amma ya share ta ya ci gaba da aika mata zafafan wasanni wanda suke neman zarar da Rabi'a. Shi kansa a matsayi yake da ita don duk wata gaba ta jikinsa a buƙaci take da son samun nutsuwa da ita. A hankali ya dinga sauke ajiyar zuciya sannan ya kai bakinsa daidai kunnenta ya ce, "Kin fita kyau da komai ma." Tare ya ƙara matse ta jikinsa yana sakin numfashi, ya ɗan sassauta rungumar da ya yi mata tare da kiran sunanta, "Rabi'a." Ta ce, "Na'am." Ya ce, "In tambaye ki mana." Ta ɗan turo bakinta sannan ya ce, "Mhm." Ya ce, "Ba kya jin wani abu a game da ni ne?" Ta ce, "Kamar ya kenan?" Ya ce, "Kamar ki ji kina sona." Ta ce, "Mhm, ni ba na jin komai a kanka. Ya kamata ka soma shirin komawa gida saboda amaryarka." Ya ja tsaki ya ce, "Kin wani damu mutum da zancen wata Khadija, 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 ni fa ba a yi aure na da ita ba." Ta zaro ido waje tana mamaki da al'ajabin jin abin da ya ce. Ta ce, "Kai dan Allah." Ya ce, "To me yasa aka fasa auren?" Ya lumshe idanunsa wani lokacin sannan ya buɗe fes akan fuskar ta ya soma ba ta labarin abin da ya faru. Ya ce, washe garin ranar da za a ɗaura aure na da Khadija, ni da Tahir mun zo gida da niyyar na shirya zuwa ɗaurin auren. Muna shigowa falo na ji gabana na yanki ya faɗi, ban kawo komai ba sai dai na tsinci kaina da son ganin ki kafin na shirya.
Dan ɗakin ki na nufa kai tsaye na bar Tahir a nan falon, amma abin mamaki ina shiga ɗakin sai na tarar da komai naki, komai na sakin a hargitse kamar babu alamunki a ciki. Babu inda ban duba ba amma san ban ganki ba. Hakan ya tabbatar min da guduwa kika yi kika bar ni. Hankali na yayi ƙololuwar tashi, na rasa yadda zan yi da raina. Wani irin abu na ji ya soki zuciyata, sunan Allah kaɗai na iya ambata a ƙasan maƙoshina. Da muryata kamar ta ɗan maye, sannan hannun shi dafe da ƙirjin shi. Take jikina ya ɗauki rawa, na ji tsayuwa ma na neman gagarata. Da ƙyar na samu na iya kawo kaina falo. Tahir da ke tsaye yana jira na a ruɗe ya ƙaraso gurina da sauri ganin yadda jikina ke rawa tare da tambayar lafiya. Zaunar da ni Tahir ya kaina da ƙirjina cikin sauri-sauri yake bugu. Tahir ya kama ni ya zaunar da ni kan kujera ya dinga jero mani sannu babu ƙaƙƙautawa. Ya ce daman baka da lafiya ne, ina matar gidan take? Kai kawai Ahmad ya iya girgiza masa, ji yayi wurin na juya masa, hakan yasa ya jingina bayansa kan kujera. Ya kwanta rigingine, jikinsa ya ci gaba da rawa. Cikin kankanin lokaci zazzaɓi mai zafi ya yi mishi mugun cafka. Hatta numfashinsa da zafi-zafi yake fitowa. Tahir ya sake maimaita masa tambayar wai ina matar gidan ne. A hankali ya rintsa idanunsa da suka gama canza kala tamkar garwashi ya ce ta gudu, ta gudu ta bar ni. Ba ƙaramin tashin hankali Tahir ya shiga ba. Sai tambaya yake joro masa amma shiru Ahmad ya haɗe da sulalewa kan kujera ya miƙe yayin da numfashinsa ya tsaya cak. Ruɗe Tahir ya ɗauki wayar Ahmad ɗin ya kira can gidansu, kira ɗaya biyu aka ɗaga. Cikin zafin rai Abba ya ce kana ina tun ɗazu ana neman layinka. Da ƙyar Tahir ya ce Abba ni ne, daman Ahmad ɗin na kwance ne ba shi da lafiya. Nan da nan Tahir ya yi masa bayanin komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai abin da Abba ke ambatowa. Dama shi ma hankalinsa a tashe yake tun ɗazu yake neman wayar Ahmad ɗin ta ƙi shiga amma ba ɗauka ba. Ya ce shikenan gani nan zuwa. Jikin Ahmad ya ci gaba da jijjiga, hatta kujerar da yake kwance a kai jijjiga take yi. Jin motsin shigowar motoci ya sa Tahir leƙawa harabar gidan. Cike take da 'yan uwansa. Sauri Tahir ya fito, gaba ɗayansu a ruɗe suke tambayar sa me ya samu Ahmad ɗin. Yanayin yadda suka ji jikin Ahmad ɗin ne ya firgita su matuƙa. Wani ƙanin mahaifin Ahmad ɗin ne ya ce abin da zai fi mu je da shi asibiti kawai. Ba tare da ɓata lokaci ba suka kama Ahmad ɗin suka fice. Ko da labari ya kai cikin gidansu Ahmad, gaba ɗaya gidan ya koma tamkar gidan mutuwa, kamar ba ɗazu ake murna da farin cikin za a ɗaura auren ba. Hatta jama'a sun fara watsewa don jin mummunar labarin abin da ya samu ango. Sai da Ahmad ya yi kwana 2 bai san wanda ke kansa ba, da ƙyar da taimakon likitoci aka samu numfashinsa ya dawo normal. Bayan likita ya gama rubuce-rubucensa a jikin fayil ya ɗago yana duban Abban Ahmad na wasu 'yan daƙiƙu, sannan ya ce wa mahaifin Ahmad, Alhaji, a gaskiya ɗanka ya shiga damuwa ne ko kuma wani abu ya firgita shi na farar ɗaya wanda ya sa zuciyarsa ke gab da bugawa, amma insha Allahu zuwa nan da wani lokaci komai zai zama normal. Shiru Abba yana sauraron likitan Ahmad. Kaɗai Allah kaɗai ya bashi, shi kaɗai Allah ya bashi ɗa namiji, idan wani abu ya same shi ba zai iya jura ba. Dakto ya sake cewa ka yi haƙuri Alhaji, da yardar Allah zai samu sauƙi, amma dai ya kamata a san abin da ya sa wa shi wanda ke neman yin barazana ga rayuwarsa. Abba ya yi wa dakto ɗin godiya sannan ya koma cikin sanyin jiki ya bar ofis ɗin likitan. Yana fita ɗakin da aka kwantar da Ahmad ɗin ya nufa, ɗakin cike da 'yan uwa maza da mata har da Khadija. Tana zaune kusa da Ahmad ɗin, da sallama ya shigo jingine ya tarar da shi tamkar da yanda ya bar shi. Ya samu guri ya zauna kusa da shi ya zuba masa ido tsawon lokaci yana bin sa da kallo tare da nazarinsa. A hankali Abba ya sauke ajiyar zuciya sannan ya numfasa ya kira sunansa. Ahmad ya ɗan ɗago yana duban Abban nasa. Abba ya ce me ke damun ka haka? Ahmad, har zuciyarka ke gab da kamuwa da mummunan ciwo. Ya yi shiru yana duban Abban sai ya ce ina jin ka mana. Babu kunya ko tsoro ballantana ya yi shakka wai Khadija tana zaune kusa da shi. Ya sanarwa da mahaifinsa komai ya karasa maganarsa yana sauke numfashi. Abba ya numfasa ya ce daman baka saki yarinyar nan ba? Ahmad ya ɗaga kansa alamun e. Cikin fushi Abba ya ce to yanzu zaka sake ta, ashe ni ban isa in ce ka yi abu ba ka yi. Gaba ɗaya numfashinsa ya nemi tsayawa ya koma ya kwanta yana jan numfashi da ƙyar. Muryar Khadija ce ta dake kunnensa ta ce don Allah Abba ka bar shi da matarsa, ni wallahi na haƙura da auren Ahmad. Dama ni na san ba wai so na yake ba. Ko auren aka yi ma ba lallai ba ne ya bani kulawar da kuke so. Wani daɗi gauraye da farin ciki ne ya lulluɓe zuciyar Ahmad, take ji tamkar an cire masa wani nauyin da ke kan zuciyarsa. Abba ya yi shiru jin abin da Khadija ɗin ta ce, don haka bai sake cewa komai bai fice daga ɗakin. Bayan kwana 2 Ahmad ya samu sauƙi sosai, ya matsa wa likita akan lallai sai ya sallame shi, a cewarsa shi ya gaji da zaman asibitin. Kai tsaye gidansa aka wuce da shi inda mahaifinsa ya ce ya amince masa da ya je ya dawo da Rabi'a, kuma ya ci gaba da zama da ita. Ahmad na Kawo mata ƙarshen labarin ta lumshe idanunta tsabar farin ciki da tsantsar murna. Har bata san sanda ta sake lafiya a jikinsa ba. Shi tsam yana lumshe idanunsa, a hankali ya ce, "Ina son ki Rabi'a. Har ban san yadda zan misalta miki ba. Dan Allah ki so ni nima ko yaya ne. Kin ji ban taɓa tunanin alaƙata da ke za ta juya zuwa soyayya mai ƙarfi irin haka ba." Dan rasa yadda za ta yi kawai ta tura kanta cikin ƙirjinsa tana shaƙar da daɗin ƙamshin turarensa. Matse ta yi tsam a jikinsa tare da kissing ɗin duk inda ya ci karo da shi a jikinta. Washe garin ranar su Anty Dija suka dawo, su Rabi'a na zaune falo, faɗa suke akan ita sai ya barta ta je gidan su Amra da Zahra, shi kuma ya ce sai dai ta bari ya kai ta da yamma. Tun yana lallaɓa ta har ya koma musu faɗa. Da yake mai hali baya fasawa, tana niyyar jifan shi da filin kujera ya kamo ta ya kwantar da ita a jikinsa, duk sai ta yi laƙwas. Sallamar Sahaira ne ta katse su, da sauri ta zama jikinta daga nashi, duk suka tsaya suna kallon Rabi'a kamar sabon abu, dan ba su yi zaton ta zo gidan ba. Hannu ta ware musu alamun su taho, "What are you waiting for? Come here." Ai da gudu suka taho suka rungume ta, duk suka makale ta suna murna. Ahmad ya rungume hannuwansa yana kallon su. "Anti kaɗai kuka sani ko?" Suka sake ta, shi ma suka zo suka rungume shi suna musu sannu da zuwa. Sai ga Anti Dija sun shigo, ita ma ta sha mamakin ganin Rabi'a duk da ta ga gidan a buɗe. Yayin da ya shigo shi ma tsayawa yana kallon ta, daga fuskar shi zaka iya gane tsantsar farin cikin da ya shiga na ganin ta. Yana son mata magana amma ya kasa, ya wuce su kawai. "Sannu da dawowa yaya na." "Yauwa," ya faɗa ba yabo babu fallasa ba tare da ya tsaya ba. Sa'an Dija daman hakan ake so, da mamakin Rabi'a sai ta ga ta sakar mata fuska, amaren yaular sau kai rushe. Ita ma ta ɗan saki fuskar ta, "Kusan sati ɗaya kenan mun zo bamu iske ku ba. Baƙi sun mana zaman gida ashe." "Eh fa, ba mu san da dawowar ku yau ba. Ku huta anti, bara na shiga kicin dan yanzu ku ne baƙin." Ta sakar mata murmushi, sannan ita ma ta bi bayan yayan Rabi'a. Su Haira kam na makale da Ahmad suna ta zuba mishi hira. Sai da ya ga Rabi'a ta nufi kicin sannan ya bi ta don ya taimaka mata. Tare suka yi girkin da Ahmad cikin annishuwa kamar ba su ba, da yake duk a gajiye suke sai ta kai ma kowa ɗakinsa, dama ta saba sanda take gidan ita take kai ma yayinta. Tare suka tafi da Ahmad ɗin ya taya ta ɗaukan wasu kayan, yana kwance kanshi na kallon silin fararen ya faran ya amsa gaisuwar Ahmad da sannu da zuwa yake mishi har suka ɗan taɓa fira, amma ita sannu da zuwan da ta mishi ma da ƙyar ya amsa mata. Tun tana daurewa bata san sanda kuka ya ƙwace mata ba, ta duƙe a nan wurin ta fasa mishi kuka sosai. Ganin hakan Ahmad ya fito ya ba su wuri, "Dan Allah yana ka yi haƙuri ka yafe min, ba zan iya jurar komai ba, zan iya jurar komai amma ban da fushinka. Kai kaɗai ne gatana, dan Allah ka yafe min. Na amshi duk wani hukunci da ka min. A shirye nake da na ƙara ɗaukar wani in dai zaka yafe min." Ta yi shiru tana ci gaba da shishshekar kuka. Ya yi matuƙar tausaya mata, to me ma zai sa ya ci gaba da fushi da ita, shi kansa ya san ta azabta haka nan. Dafa kafaɗar ta yi ta ɗago fuskar ta duk ta ɓaci da hawaye, ya sa hannu yana goge mata hawayen. "Ya isa haka nan. Waya faɗa miki ina fushi da ke? Kawai na kasa manta da abin da kika yi ne, amma ya wuce kin ji, fatan ba za ki ƙara aikatawa ba." Ɗaga masa kai tai tana jin baƙin cikin da har yanzu yayanta ya kasa gane gaskiya, amma tunda dai ya daina fushi da ita sai ta samu kwanciyar hankali. Ranar bata samu zuwa gidan su Amra da Zahra ba, sai washe gari da yamma suka shirya ita da Ahmad suka je, har da Sahairan 'yan rakiya. Bayan sun dawo daga gidajen nasu ne sai da suka sha yawo sosai har bayan isha sannan suka nufi gida. Da niki-nikin siyayyar da suka yi, sun zo wuce hanyar da Rabi da babu mutane sosai. Can gefen titi Rabi'a ga idanta ta hango wasu mata da miji. Irin tsaffin nan tsugune gefen titi, mijin na zaune saman wheelchair, matar na gefe ta yi tagumi. Haka na Rabi'a ta ji ta yi matuƙar tausayawa mutanen, har sun kusa wucewa da motan su ta ce ma Ahmad ya tsaya da motan, ba musu ya tsaya, ta buɗe jakar ta bata da canji sai ta zaro 1,000 ta miƙa wa matar. Tana ganin 1,000 ne ta fara kurara musu godiya har da hawayenta, tausayin su sosai ya ƙara shigar Rabi'a. Duk da cikin dare ne sai take jin muryan kamar wacce ta taɓa ji, hakan yasa ta ɗago da fuskarta tana kallon matar. Kallon sani take mata amma ta manta inda ta santa, sai da suka wuce take ce ma Ahmad ɗin ita fa gani take kamar ta san mutanen can. Ya nisa sannan ya ce, "Ni ma fa abin da ke raina kenan, gani nake kamar na san mijin nata." Har suna haɗa baki, "Anya ba mutanen nan ba ne da suka taimake mu?" Rabi'a ta ɗaga mishi kai, tabbas su ne kuwa. Nan take Ahmad ya juyar da motarsa, suna niyyar barin wurin sai ga sun dawo. Matar ta yi sururu tana kallon su. Tare suka fita daga motar har zuwa wurin mutanen. Rabi'a ta ce, "Baba kun gane mu kuwa?" Tsohuwar nan ta ɗaga kai tana kallon Rabi'a, tun kamin ta yi magana Ahmad ya riga ta, "Mu ne waɗannan mutanen da kuka taimaka mawa.
Da wurin kwana cikin dare. Nan da nan fuskar tsohuwar ya sake kawo hawaye. Allah sarki yaran nan. Tabbas na gane ku kuwa, ashe Allah zai ƙara haɗa mu. Baba, amma me ya samu kawu ne, kuma me yasa kuka baro daji kuka shigo gari? Baba ta fashe da kuka, ta ma kasa ba ta amsa. Rabi'a ta ce shikenan baba, yanzu akwai inda za ku kwana? Ta girgiza musu kai, to mu je gidanmu. Tsohuwa za ta mata gardama bata saurare ta ba, suka taimaka mata aka shigar da mijin a mota sannan suka wuce gidan. Anti Jida na ganin su ta saki baki, me zan gani haka Rabi'a, kwashe-kwashe kuma kika koma yi mana? Ba kwashe-kwashe ba ne anti, wannan mutanen da suna buƙatar taimako ne. Taimako? Duk taimakon da suke buƙata ai bai wuce na kuɗi ba, me zai sa a kawo mana sunan? Ya yana gidan nan? Oho, baki ji ina tambayar ki ba, me dalilin da zaki kwaso mana mutanen nan da ba mu sani ba? Wa ya sani ma ko masu cutar da mutane ne? Kalaman Anti Dija sun bata mata rai, ita duk tunaninta ta sadu da ne ganin zaman da suka yi daga jiya zuwa yau. Kamar ita ma ta fara faɗa sai ta taushi zuciyarta saboda mu ma sun taimaka mana da wurin kwana ba tare da sanin ko su waye mu ba. Ko ma su waye ki fitar min da su yanzun nan. Nan gidana ne ba gidanki ba. Gidanki dai ko kuma gidan yayana. Daidai lokacin yayanta na shigowa ya ce ya isa haka, su waye za a fitar da su ɗin? Dija ta nuna su da yatsa, wannan kwashe-kwashen da ta yo mana mana. In banda abinki, wannan tsaffin ina za su nufi cikin daren nan? Hakan yasa ta ƙara harzuka ko magana ta kasa yi. Ya kalli Rabi'a, ina kika samu waɗannan mutanen? Yayi su ne mutanen da suka taimaka mana da wurin kwana ni da Ahmad ranar da muka dawo daga Kano motar mu ta tsaya. Ya gyaɗa kai, dole ki taimaka musu mana tunda sun taimaka miki wurin zub da mutuncinki, in ji Dija. Masu saurare, a nan za mu dakata, a danna liking a yi kuma comment domin jin ra'ayoyinku.